نبينا بنور وادينا.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, da ta cikin sa ake sauraron amsoshin tambayoyin da ake aikowa na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, kamar yadda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa gwargwadon fahimta. Akramukallah, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وجوده إن شاءت شهوده.
To da yardar Allah yau ma dai malam zai ci gaba ne daga inda muka kwana a shirinmu da ya gabata, inda malam yake yi mana bayani a game da falalar azumi. Akramukallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. A darasinmu na baya mun tsaya a falala ta 15 na azumi, za mu tashi falala ta 16. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce a hadisin da aka rawaito daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As, wanda hadisin Imamu Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, Sheikh Albani ya ce hadisi ne sahihi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce hakika azumi da Alƙur'ani za su yi ceto na alfarma ga masu yin su ranar alkiyama. To mutumin da yake kwana tilawa ko yake wuni tilawa ko da yake tilawa Alƙur'ani a wasu lokuta, har tilawa Ƙur'ani ta zame masa jiki, da mutumin da bayan azumin watan Ramadana kuma yakan biyar da nafilfili, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da azumi da Ƙur'ani za su nemi ceto ga bawa ranar alkiyama. Shi azumi hujjar da zai bayar zai ce, ya Allah, na hana shi cin abinci, na hana shi bin sha'awarsa da rana, kuma ya haƙura, don haka a bani cetonsa, ina neman alfarma. Shi kuma Alƙur'ani ce, na hana shi bacci da daddare, ni ma ka bani cetonsa. To sai Allah ya ce to an ba su ceton.
Na'am.
Kaga kenan azumi yana da wannan darajar da ya kamata mu ƙara kiyayewa. Sannan azumi yana gusar da ninkufurci da hassada da ƙeta da wasuwasi.
Na'am.
Idan mutum yana fama da waɗannan cututtukan, to yawaita azumi. Saboda hadisin wani balaraban ƙauye da kuma hadisin Abdullahi ɗan Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumin watan haƙuri, an kira Ramadana watan haƙuri saboda sai mai haƙuri yake iya yi, da kuma azumin kwana 3 a kowane wata, 13, 14, 15, ko dai mutum ya zaɓo wasu ranaku ya yi, to yana tafiyar da gilli da ke cikin zuciyar mutum, yana wanke wa mutum zuciya, kaga ba shi da hassada, ba shi da keta, ba shi da mugunta, ba shi da sharri.
Na'am.
Na 18, azumi ƙofa ne daga cikin ƙofofin alkhairi. Saboda hadisin Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala adulluka abwabal khairi, bana nuna maka ƙofofin alkhairi ba, ko ala adulluka ala abwabil khairi, bana nuna maka ƙofofi na alkhairi ba. Na ce ya Rasulallah, ga yamun. Sai ya ce azumi garkuwa ne, sadaka tana kashe kurakurai kamar yadda ruwa yake kashe wuta, da kuma sallan mutum a tsakar dare, mutum ya tashi ya ƙiyamun laili, shi ma yakan jawo wannan.
Na'am.
Sannan na 19, duk mutumin da aka cika masa wata rana da azumi kuma yana neman yarda Allah da shi, Allah zai shigar da shi aljanna.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin Huzaifa, wanda ya ce la ilaha illallah yana neman fuskar Allah, aka cika masa da wannan a ƙarshen rayuwarsa, wato ƙarshen maganar sa zama la ilaha illallah, zai shiga aljanna. Haka wanda ya azumin wata rana yana mai neman wato yarda Allah, sai ya mutu yana azumi ko ya kai azumi sai ya rasu, ya zama ya yi azumi a ranar da ya rasu, to shi ma zai shiga aljanna.
Na'am. Allahu akbar.
Haka wanda ya yi wata sadaka yana neman fuskar Allah da ita, Bayan gama sadakar nan take sai ya mutu, wato kaga an cika masa da aikin alkhairi kenan. To shi ma wannan zai shiga aljanna. Haka rawaito daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara masa yarda, a hadisin nan na ƙaddara. To haƙiƙa ɗayanku yakan yi aiki irin aikin ‘yan wuta, har sai ya zamo babu tsakaninsu da wuta ɗin nan face zira'i. Sai littafi ya rigaya a gare shi cewa dama can an rubuto ɗan aljanna ne, sai ya aiki irin aikin ‘yan aljanna sai ya shiga aljanna. Kaga kenan shaida ne akan wancan hadisin na cewa wanda ya kaza aka cika masa da shi, wanda ya kaza ya zama shine ƙarshen rayuwarsa, yana gamawa ya mutu. Mutumin da ya ce la ilaha illallah yana faɗa sai ya mutu, ko mutumin da yana azumi sai ya mutu, ko mutumin da ya sadaka sai ya mutu, duk waɗannan aka ce za su shiga aljanna in sun nufi Allah da wannan. To haka nan na 20, Allah ya yi tanadin wasu ɗakuna bene-bene a cikin aljanna ga wanda yake yin azumi, kuma yake ciyar da talakawa, kuma yake tausasa magana, kuma yake yaɗa sallama, kuma yake sallah da daddare mutane suna kwararar bacci. So da hadisin Abi Malik al-Ash'ari da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna ana ganin ciki ta waje, ana ganin waje ta ciki. Allah ya tanadi waɗannan ɗakuna ne ga wanda ya ciyar da abinci, ya tausasa magana, ya yi azumi bayan azumi, wato ya ta yin azumi, da kuma yaɗa sallama, kuma yana sallah da daddare lokacin da mutane su can suna sharar baccinsu. Na 21, mai azumi yana da addu'ar da ba a maido da ita, musamman a lokacin shan ruwa. Idan mutum yana da buƙata ya tanadinta daidai lokacin shan ruwa, yana shan ruwan sai ya addu'a. To ana karɓar wannan addu'a. Kamar yadda ya zo hadisin Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce uku ba a maido da addu'arsu. Shugaba mai adalci idan ya addu'a ana karɓa. Mai azumi har zuwa lokacin da zai buɗe baki in ya addu'a ana karɓa. Da addu'a wanda aka zalunta, wanda aka cuta aka ɗauki alhakinsa. Allah yana ɗaukaka ta akan gizagizai da hadari, ana buɗe mata ƙofofin sama. Allah yana cewa na rantse da girma na da buwayata sai na taimake ka ko da bayan lokaci ne. Da haka mutum ya kiyayi kansa da ɗaukan alhakin mutane da ba su da ƙarfin da za su iya karɓar haƙƙinsu su kai ƙara kotun Allah. Na 22, mai azumi addu'arsa tana da ƙarfi. Bayan za a amshi addu'a tasa kuma tana da ƙarfi, da haka dukkan buƙatunka sai ka saka su da na mutane. Kamar da yake cewa inna lissa'im inda fitratihi la da'awatan ma turaddu. Mai azumi yana da wata addu'a a daidai lokacin da yake yin shan ruwa, wanda wannan addu'a tasa ba a maidowa da ita. Sannan na 22, ba wa mai azumi dama ya zo gidanka ya yi sahur ko ya zo gidanka ya yi buɗe baki, yana da lada mai girma. Wato wannan ba ƙaramin lada ba ne waɗanda suke yin abinci ɗin nan, wanda za mu bayani akan falalar ciyarwa a watan Ramadana a darasinmu na can gaba. To amma abin da muke cewa a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya ba wa mai azumi buɗe baki, to yana da kwatankwacin ladansa.
Ladan shi mai azumi.
Ladan shi mai azumi. Tayewa mai azumi ya ce a to in haka ne ba zan je kenan wani ya ciyar da ni ba, domin za a ɗauki ladana a bashi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce ba za a taɓa ladanka ba.
Irinsa dai za a
Irinsa za a bashi, ba wai naka za a ɗiba ba. Irinsa za a bashi saboda ya baka sahur ko kuma ya baka buɗe baki.
Allahu akbar.
Sannan na 24, saboda girman ladan azumi Allah ya sanya shi daga cikin in an wa Allah laifi zaka ga a gurare da dama cikin abubuwan da ake kafara da su sai kaga akwai azumi. Mu ɗauki misali a wajen kafara na abin da ake kira fidiyatul aza, wato mutumin da kansa yake ciwo, gashi lokacin aski bai ba, yana son yayi aski. To sai Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta bulugal hadayu mahilla faman kana minkum maridan aw bihi azam min ra'si fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusukin. Kaga a nan Allah ta'ala ya ce kada mutum ya aski har sai hadaya ta kai muhallinta, ma'ana sai ranar lokacin askin yayi.
A lokacin aikin hajji kenan ko?
A lokacin aikin haji. Sai Allah ya ce amma idan akwai mara lafiya daga cikinku Ko akwai wata cuta a kansa, kamar yadda aka zo da wani sahabi kansa yana kwarkwata, to yayi kafara ta hanyar yin azumi. Kaga Allah sai ya sa azumi ya zama shine farkon abin da mutum zai yi a matsayin neman gafarar Allah, ko sadaka ko kuma yanka dabba. Hakanan wanda ya yi tamattu'i bai samu hadaya da zai yanka ba, to Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yi azumi guda 3 a haji, ya yi guda 7 in ya dawo gida. Kaga azumi a nan guda 10 nan da za da Allah ya ce tilka asharatun kamila, ya tsaya a matsayin wannan dabba da za a yanka a lokacin aikin haji wacce ba a samu daman yanka ta ba, an yi tamattu'i, akwai dabba da za a yanka. To sai zo mutum bai da hali ko bai da kuɗi ko ya ga guzurinsa zai Zai yanke.
yanke.
To sai Allah ya bashi dama ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Kaga mutum yayi 3 a can yayi 7 a gida, sai Allah ya ce wannan shine guda 10 cikakku, su azumin su ne za su tsaya a bakacin wannan hadaya. Haka na in mutum ya kashe wani bisa kuskure, Allah ta'ala nan ma ya ba shi dama ya yi abubuwa guda biyu, ya ba da diya ga iyalan wanda aka kashe ɗin nan na 36,750,000 tare da danginsa za su bayar, a yi musu zuwa shekara 3. In babu to sai a ba da raƙumi 100 in ga masu raƙumi ne, ko sanu 200 ga masu shanu, ko rago 2,000 ga masu kiwon raguna, ko dinare 1,000 ko dirhami 12,000. Wannan haƙƙinsu ne sai in sun yafe. Sannan ta ɓangaren haƙƙin Allah kuma ya siyo baiwa ya ‘yanta ta. In bai samu baiwa ba to ya azumi guda 60. Kaga azumi a nan guda 60 ya zama a bakacin kisan rai da mutum ya yi bisa kuskure. Kaga azumi yana da girma kenan, tunda har zai iya tsayawa a bakacin alhakin rai da mutum ya ɗauka bisa kuskure, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani. Hakanan za mu ga wajen rantsuwa, Allah ta'ala ya sanya kafara ga mutumin da ya rantsuwa ta zamo ko dai ya ciyar da miskinai guda 10, ko ya musu tufafi su 10, ko ya ‘yanta baiwa. Sai Allah ya ce wanda bai samu halin ciyar da waɗannan miskinai ba, ko ya musu tufafi ko ‘yanta baiwa ba, ko bai samu baiwa ba, to ya azumin kwana 3 ko a jere, wato 1 2 3 ya jera kwanakin, ko ya yi su a rarrabe, tunda Allah bai ce a jera ko a raba ba. Sai ce zalika kaffaratu aymanikum iza halaftu, wannan shine kafarar rantsuwar ku idan kun yi rantsuwa. Haka nan wajen kashe farauta a cikin ihrami, shi ma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum, kada ku kashe farauta alhalin kuna cikin harami. Sai ce faman qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami, wanda ku ya ganganta daga cikin ku ya kashe farautan, to sakamako shine kwatankwacin abin da ya kashe na daga dabbobin ni'ima. Sai Allah ce yahkumu bihi zawa adlin minkum, masu adalci mutum biyu daga cikin ku ne za su yi hukunci akan wace dabba ce a gida ta yi kama da waccan dabba ta dawa da ya kashe, a bayar da ita a bakacin waccan. Hadayan baligar ka'abatu au kafaratun ta'amu masakina au adlu zalika siyaman. Kaga nan ma sai Allah ya shigo da azumi ya zama kafara ga wanda ya haka idan bai samu wancan ba. Haka nan wajen zihari. Zihari shine mutum ya kamanta wani ɓangare na jikin matarsa da jikin babarsa, wanda mun yi ta bayani a baya. To idan irin wannan taɓargaza ta faru, to Allah ta'ala ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabla an yatamassa dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce waɗanda suka yi wato zihari ga matansu, sannan suka janye abin da suka faɗa, suka janye magana cewa sun gane kuransu. To kafin su koma ci gaba da wannan mata da suka gaya mata wannan kalma, sai sun yanta baiwa kafin su koma cin gaba da mu'amala ta aure. Allah ya ce wannan shine ake muku gargaɗi da shi, Allah yana da cikakken sanin abin da kuke aikatawa. Sai ce faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabla an yatamassa, wanda ko bai samu bai wannan da zai yanta ba, to yayi azumin wata 2 a jere kafin su ci gaba da mu'amala ta aure.
Sai Allah ya ce faman lam yastadi fa id'amu 60 miskina, wanda ko ba zai iya yin azumi 60 a jere ba, to Allah ya ce to ya ciyar da miskini guda 60. Sai ce zalika tu'minu billahi wa rasuli, an muku haka ne don ku ƙara tabbata akan imaninku da Allah da manzansa. Wa tilka hududullah, wannan iyakoki ne na Allah da ya sa iyaka. Walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba mai ɗan karar raɗaɗi. Haka nan mutumin da ya je wa matarsa da rana ana watan Ramadana da gangan, to shi ma zai yi kafara ta hanyar azumi 60. Kamar yadda wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, na halaka. Manzon Allah ya ce, me ya halaka ka? Ya ce, na afkawa matata da rana ana watan Ramadana. Manzo Allah ce, zaka samu baiwar da zaka iya yantawa a bakacin wannan abin da kai? Yace a'a. Yace zaka iya yin azumin wata 2 a jere? Yace a'a. A wata ruwa ma yace to wanda ya kasa yin 30, to ya zai iya yin 60? Sai ce zaka samu abin da zaka ciyar da miskini guda 60? Yace a'a. Sai ya zauna. Sai aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani bangaji cike da dabino. Sai manzo Allah ya ce to ga wannan ka je kai sadaka da shi. Sai ya ce zan ba wanda ya fi mu talauci? Manzo Allah ya ce eh. Ya ce to wallahi a cikin Madina gaba ɗaya da gefenta, ya ce babu wani gida da ya fi mu buƙatar wannan. Sai manzo Allah ya dariya har sai da wato fiƙar haƙoransa masu albarka suka bayyana.
Sallallahu alaihi.
Sai ya ce ka tafi ka je ka ciyar da iyalanka da wannan. To wannan hadisi kaga ya nuna mana cewa idan mutum ya yi aikata irin wannan abin da zai yi daga ciki akwai azumi. To haka nan Malam Ibnu Qayyim ya faɗi fa'idodi masu yawa daga cikin fa'idodin da suke ƙarfafa mana azumi. Ciki mun yi bayani cewa hanya ne na samun tsoron Allah da Allah ya ce la'allakum tattaquna. Da haka mutum ya kiyaye bakinsa. Yake cewa wanda bai bar shaidar zurba kuma bai daina aiki da shaidar zurba, bai daina aikata wawantaka da jahilci ba, to Allah ba shi da wata buƙata ta ya bar cin abincinsa ko ya bar shansa. Dama Allah ya haka ne don ya gwada shi, tunda bai gwadu ba to Allah baya buƙatar wannan azumin nasa. Sannan azumi hanya ce ta gode wa ni'imar Allah, domin ta hanyar azumi ne mutumin da ya kame gabarin ci da sha da dukkan abubuwan da suke karya azumi, to ai kaga wannan ya nuna ya san Allah kuma ya gode wa Allah da ni'imar da ya masa.
Haka ne.
Hakanan azumi yana karya sha'awa ta rai, sha'awa da mutum yake ji a ransa, azumi yakan karya masa ita, kuma yakan rage wa mutum zafin sha'awa ɗin, wanda dama babban abin da yake halakar da ɗan adam shine sha'awa mara saiti ko sha'awa mara linzami na taƙawa da tsoron Allah. Sannan azumi yakan sanya zuciyar mutum ta karkata zuwa ga ambaton Allah, ba za ta bushe ba. Yakan ɗanyayyantar da zuciya, ba za ta bushe ba, domin idan mutum dama bai ci bai sha ba, zaka ga yakan ɗan wato saki jiki wajen ibada da ambaton Allah da sauransu. Hakanan azumi yakan nuna wa mutum ya san darajar arziki da kuma tsiya. Domin wani ba azumin yake ba, amma wallahi ba shi da abin da zai ci abinci. Kamar da muka taɓa samun wani gida sun daina azumi saboda rashin abin da za su yi sahur ko su yi da baki.
Allahu akbar.
To kaga irin wannan mutum zai iya koyan sanin halin da talakawa suke ciki idan yana azumi. Domin kai wuni ɗaya kai baka ci ba, amma gashi wani sai ya wuni biyu uku bai samu abin da zai ci ba. To an samu irin waɗannan mutane a taimaka musu.
Haka ne.
Sannan azumi yakan horar da mutum bisa iya jagorancin kansa, ya yi wa kansa linzami, ya yi wa kansa saiti. Azumi yakan koya wa mutum wannan. Sannan azumi yakan rage wa mutum jiji da kai da girman kai, domin za ka ji yunwa, ka san ashe kai ba kowa ba ne, gashi wuni ɗaya kawai kai baka ci ba, amma jibi yadda ka bushe ka rame, yadda bakinka ya bushe, yadda kake ta sha'awa. Wani ga ya sa abincin a gaba yana jira a kira sallah. Sannan azumi ya haɗa dukkan dangogin haƙuri, haƙuri wajen yin abin da Allah ya saka, haƙuri ga barin abin da Allah ya hana ka, haƙuri ga yarda da abin da Allah ya ɗora maka na ƙaddara da jarabawa. To azumi shi kaɗai ya haɗa waɗannan dangogin haƙuri guda uku. Domin Allah ya sa ka kai azumi kayi, ya ce ka bar abinci, ka bar abar sha, ka bar matarka, ka haƙura. Kaga ya nuna mutum ya yi haƙuri Sannan kuma ya bi umarni.
Na'am.
Sannan kuma jarabawa ce Allah ya yi kwana 30 ana azumi. Bawa mumini ya yarda ya wannan azumin a na waɗannan kwanaki.
Na'am.
To kaga wannan wato yana nuna irin yadda mutum ya gamsu, ya amince, ya yarda kuma ya miƙa wuya ga hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Sannan ta ɓangaren lafiya, azumi yakan taimaka wa mutum ya rage ƙiba, ya rage nauyi, wanda duk masana ilimi suna ga ƙiba da nauyi da rashin motsa jiki yana daga cikin abin da yake kawo mutum matsala a lafiyarsa.
Na'am.
Saboda haka azumi zai rage maka nauyi. In mutum yana son ya gane haka, daga farkon Ramadana ka auna nauyinka, sannan ka zo ƙarshen Ramadana ka auna nauyinka, za ka ga cewa ka samu rage. Sannan akwai wasu cututtuka ma, ka auna lafiyarka kafin azumi, kuma ka auna lafiyarka bayan azumi, za ka ga ka samu ci gaba mai yawa ta harkar lafiya idan kana yin azumi. Sannan ka auna laifuffukanka da kake yi ko kake sha'awa kafin azumi, kuma ka auna ire-irensu bayan azumi, za ka ga an samu canji, ka ɗan rage wasu abubuwa.
Na'am.
Sannan ka auna tausayinka kafin azumi da tausayinka bayan azumi, za ka ga tausayinka ya ƙaru mutuƙa azuminka ya shiga.
Haka.
Hakanan ka auna zumuntarka kafin azumi da zumuntarka bayan azumi, za ka ga ta ƙaru. Hakanan ka auna soyayyarka da iyalinka da matanka da shaƙuwarka da su kafin azumi, kuma ka auna bayan azumi, za ka ga shaƙuwan nan da alaƙa ta ƙaru.
Na'am.
So da haka azumi ashe makaranta ce da muke shiga ta kwana 30, a muke kwasar darasi kullum. Kowane azumi guda ɗaya kan zo da nasa darasin. Kowane azumi wata ran a tashi da ruwa, wata ran a tashi da rana, wata ran a tashi da zafi, wata ran ka makara, wata ran ka yi sahur da wani abu da zai ɓata ma ciki kai ta gudawa. Wata rana ka tashi ka ji azumin kamar ma ba ka yi yau, wata ran ka tashi ka ji da kyar za ka kai, wata ran ka tashi da yalwa, wata ran ka tashi ba yalwa, wata ran ka tashi da farin ciki, wata ran ka tashi ba farin ciki, wata ran ka tashi da jin daɗi da lafiya, wata ran ka tashi ba jin daɗi ba lafiya. Amma dai duk da haka mutum yana yin azumi.
Na'am.
Ka kenan azumi yana koya mana abubuwa da dama da suka shafi lafiyarmu, da suka shafi addininmu, da suka shafi zamantakewarmu, da suka shafi mu'amalarmu. Saboda haka azumi yakan daɗa kusantar da bawa zuwa ga Allah ta'ala mahaliccinsa. Domin wanda ya kasance ya yi azumi kamar ya rabu da san ransa ne, ya zaɓi Allahnsa da ya halicce shi. Saboda haka kaga wannan zai koya masa ƙara kusanci da Allah, da ƙara girmama Allah, da ƙara kwaɗayin rahamar Allah, da ƙara tsoron wato azabar Allah.
Haka ne.
Sannan azumi sakkowa ne zuwa ga daidaituwa da talakawa. Kai da kake da halin cin an ce kakkaci, kai da kake da halin sha an ce kakkasha, kai da kake da matar an ce ƙyale ta, kamar yadda wanda ba shi da su shi ma ya haƙura, kai ma ka haƙura.
Haka ne.
Wato kamar an sako mutum daga kujerarsa ta isa, an sako da shi ƙasa.
An zo an yi tarayya
An yi zo an yi tarayya da shi abubuwa na kamar rashi. Sannan azumi yana haɗa kan mutanen duniya, domin za ka ga duk duniya an ɗau azumi, wanda wannan ke nuna mana ashe ko da muna ga akwai bambancin launin fata a tsakaninmu, da bambancin yare, da bambancin ƙasashe, da bambancin wadata da arziki, za mu ga cewa azumi ya zo ya haɗa kanmu, ya nuna mana duk musulmi ne mu, dukkaninmu bayi ne na Allah, kuma dukkanmu mun yarda da wannan. Sannan azumi yakan daidaita mutane, domin azumi baya ware babba a ilimi ko babba a kuɗi ko babba a mulki. Da matarka da kai da ɗanka wanda azumi ya hau kansa, za ka ga duk an zama ɗaya. Saboda kaga wannan ya nuna maka a gaban Allah ma ba wanda ya fi girma a wajen Allah sai wanda ya fi bin Allah ya fi tsoronsa. Saboda haka azumi yana koya mana sanin cewa babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai da tsoron Allah. Domin ba a ce talakawa su yi adadi kaza, masu kuɗi su yi adadi kaza, masu mulki su yi adadi kaza su yi a'a. In dai ka balaga, to azumi za ka yi daidai da wanda ya shekara 70 yana yi, da mai kuɗi da mai arziki da mai mulki duka sun yi tarayya a cikin wannan wato azumi ɗin. To kaga wannan yana nuna mana ashe ya kamata mu ƙara Kusanci da Allah da hanyar azumi, kuma azumi a ƙarshe hanya ce ta fatattakar shaiɗan. Domin dama shaiɗan babban hanyar da yake faɗo ɗan adam guda biyu ce, sha'awa da shubaha. Saboda haka in kana azumi ka toshe masa ƙofa guda ɗaya, in kana neman ilimi kuma ka toshe masa ƙofa guda biyu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana yajri min al-insani majarad dami. Shaiɗan yana gudana a jikin mutum kamar magudanar jini, haka yake zagaye a jikinsa. To Allah ya sa mu amfana da irin waɗannan fa'idodi da suke cikin azumi, ya sa zama dalilin shigan mu aljanna.
Amin ya Allah. Masu sauraro, yau ma dai a nan za mu kwana a wannan shiri na musamman da muke gabatar muku dangane da abubuwan da suka shafi azumi tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, tare da fatan an amfana kuma Allah ya sa muna aiki da abubuwan da muke saurara, amin. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku shi, da kuma gudunmawar sauran abokan aikin da suke taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin. Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من صلى صلاته والصبر في كاساته،
من صلى صلاته والصبر في كاساته،
والقرآن حياته مين غير طه نبينا.
محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
يا خير البرية أنوارك بهية،
يا خير البرية أنوارك بهية،
ويا الفجر كانت بتنور علينا.
محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة،
خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة،
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي.